Nuna maka yadda za ka kama ɓarawon wayarka, ka bi shi duk inda yake, ka kama shi duk inda ya shiga. A wannan bidiyo za mu nuna hanyoyin da za ka bi ka yi tracking ɗin ɗan uwanka, ‘'yar uwarka ko kuma wani wanda kake so ya ka san inda zai je. Alal misali, kana so ka san inda wani zai je shi ta hanyar amfani da wayarka, wato tracking, ka gano ina yake, ka bi shi ka kama shi. Ga hanya mafi sauƙi. So ka yi liking, ka yi follow, search bar, sai ku nemo maps. So ta hanyar map za ku san duk inda yake bi ta hanya mafi sauƙi wanda zan nuna muku. So idan kuka zo kasan sama sama, za ku danna alamar Google account nashi. Bayan ka danna Google account nashi, sai ka danna kan share location. So a yayin da ka danna kan location, sai ka danna share a location. So sai ka danna nan. So a yayin da ka danna nan gurin kuma, sai ka danna nan for, sai ka danna nan until. So wannan until yana nufin ko ina mutum ya je, dole sai ya zo ya kashe nan gurin kafin ka samu damar wato ainihin tura masa. So a yanzu bayan ka danna nan gurin, sai ka danna nan inda aka ce more. Bayan ka danna nan inda aka ce more, sai ka nemo namban ka, alal misali ce Umar. So idan ka nemo wannan namban wayanka ɗin, to sai ka tura wannan link ɗin da za ka bi za ka yi tracking ɗinsa. Alal misali, ga namba na zan tura mata. So wannan namba ɗin za ka yi amfani da ita, okay. Za ka kalli ya kawo ka daidai inda za ka yi sharing ɗin location. So a yayin da na tura wannan link ɗin nan nawa, zai amfani da wannan link ɗin wajen tracking bi na duk inda nake a faɗin duniya, duk inda na je, in dai wayan nan yana hannuna. So hanya ne mafi sauƙi ku yi amfani da shi wurin gano inda ɗan uwanku yake, kar ku yi amfani da shi wurin cutar mutane. Na gode.